Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da ya kamata mu sani, wanda shiri ne da ke zuwa mana daga wannan makaranta mai suna Ihya'us Sunna Foundation, wacce take Magume a garin Zaria. Shirin yana karɓan baƙuncin malamanmu ne daga makarantar bisa wani maudu'i da shi shirin ya samar domin mu ji kaɗan daga cikin abin da Ubangiji Ta'ala ya sanashe su na ilimi. Kamar yadda muke gani a yanzu, muna tare ne tare da malaminmu mai suna Sheikh Yusuf Umar Abu Unaisa. Ya Sheikh, a madadin 'yan uwa ɗalibai da masu saurare, muna yin gaisuwa tare da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, barka da zuwa.
Barkan mu dai.
Idan aka yi gabatarwa irin wannan, yana daga cikin al'adan shirin ana bijiro da shi maudu'in shirin ne. To a yau muna ɗauke ne da wani muhimmin wato maudu'i wanda yana ci ma al'ummar musulmi tuwo a ƙwarya, ta yadda duk wanda ka tambaya za ka ji yana da burin ne ya samu arziki, ya samu arziki, ya samu arziki. To amma lura da yanayin al'umma, za ka ga ko dai suna neman shi arzikin a inda babu shi, ko kuma ta hanyar da bai kamata ba, ko kuma ma ba ma su san menene arziki ba. Da wannan ne muka ga dacewan mu bijiro da wannan maudu'i na arziki domin mu ji abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa game da shi da kuma abin da shari'a ta zo da shi, domin a samu fahimta wacce take ta daidai, domin a gudu tare a tsira tare. A karon farko, ya Sheikh, tambaya ce zan yi: idan aka ce arziki, menene arziki?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, muna gode masa. Muna neman taimakon shi, muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrorin kawunan mu da munanan ayyukanmu. Wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda kuma ya zaɓi ma kanshi ɓata ba mai iya shiryar da shi sai Allah. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzansa ne. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da iyalan gidan shi da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ina jaddada sallama zuwa ga 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda ɗan uwa ya yi tambaya game da haƙiƙanin me ake nufi da arziki. Idan masu sauraro suka duba za su ga kalmar arziki asali kalma ce ta Larabci, ba kalma ba ce ta Hausawa. Arziki za ka ga wato Bahaushe yana da wani abin da yake fassara shi da shi a makwafin arziki. To amma Hausa ya shiga cikin Larabci, sai ya zamo ya ƙwace kalman ya yi kaka gida. Idan aka ce arziki, sai ga yaro ƙarami ma ya san arziki ana nufin kawai wani abin duniya ne. Amma kalma ce balarabiyar kalma. Babu lokacin da za mu fasa kalman a da take a ƙa'ida ta Larabci, amma bari mu faɗi ma'anarta a Hausa. Idan aka ce arziki, ana nufin wata kyauta, wata baiwa, wata ni'ima wanda Allah yake yi ma ɗan adam ko wasu daga cikin bayin shi wanda ya zaɓa ya musu, wasu kuma ya hana su. A gane ku? Ba yadda jama'a suke nufi arziki kuɗi ba, arziki abu ne, wata baiwa ce, ni'ima ce, kyauta ce wanda Allah yake yi ma mutane ta fuskoki daban-daban. Bari mu buga misali. Idan mutum ya shiga jirgin sama daga Najeriya zai je ƙasa mai tsarki, burin shi shine ya sauka lafiya. Idan ya sauka lafiya, Allah ya mishi arziki na sauka lafiya. In ka shiga mota daga nan Zaria za ka je Kano, ka shiga motar ka sauka lafiya, Allah ya maka arziki. Don wani ya shiga motar bai sauka lafiya ba. Kaga ashe Allah ya maka baiwa. Yanzu muna zaune muna tattaunawa, wannan lafiyan arziki ne, wani na neman shi. To misalan suna da yawa. A taƙaice wannan shine ta'arifin arziki da kuma kaɗan daga cikin misalan da zan iya kawowa.
Alhamdulillah, ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
A cikin bayananka a yanzu na ji ka ɗan taɓo wani al'amari wanda da yawa daga cikin mutane a yanzu tunaninsu kenan a duk lokacin da aka ambaci al'amari na arziki. Sai su ce dukiya ko kuma kuɗi, da shi galibin mutane suke fassara shi. Ya Sheikh, me shari'a ta ambata game da shi arziki domin saisaita irin wannan fahimta na da yawa daga cikin mutane?
Gaskiya ne, wannan magana tana da matuƙar muhimmanci, domin yadda jama'a suka samu kansu, wasu ba su san menene arziki ba, har an waye gari Allah ya musu maɗunɗuman arziki ba su sani ba. Sai kuma suka sanya ma kansu talauci, har kuma suka je suna kallon wani abu mafi ƙasƙanci wanda bai kai arzikin da Allah ya musu ba. Ɗaukan cewa kuɗi, takaddun naira shine arziki, to wannan taƙaita ma'anan kalmar ne, sannan kuma munana zato ne ga Allah. Ko shakka babu akwai abin da arziki ne, ka yadda na yadda, masu bibiyan mu sun yadda, wanda kuɗi ba zai maka shi ba. Mun fara buga misali kamar lafiya. Idan ka tafi ABU Teaching Hospital yanzu ga wani yana kwance, da zai mallaki duniyan nan da abin cikinta, abin da yake buƙata kawai ya gan shi a tsaye yana tafiya kamar yadda ni da kai muka yi muka zo nan. Bai rasa kafa. Wani ido yake nema, an kai shi ƙasan waje, an kashe miliyan 10, miliyan 50 ido, ga naka lafiyan su ƙalau. Wani hannu ne ya shanye, ana so a ceto wannan hannun a dawo da shi, Allah ya hana shi. To kaga kenan mutumin da Allah ya bashi wa'annan halittun lafiyayyu, Allah ya mishi arziki. Bayan ni'iman arziki ta ka zamo musulmi mai imani, to ba wani ni'ima kuma da ke sama da lafiya. Ma'ana ba wani arziki da ya wuce kuma Allah ya baka lafiya. Don ka kana da lafiya, idan ana labarin masu arziki a duniya, ka sanya kanka. Manomi wanda ya je ya samu gona, ya nome, ya shuka amfanin gona, Allah ya saukar da ruwan sama, ruwan saman ya sauko yadda ki ƙasa, shukan ta tsiro har ta kai lokacin girbewa, ya girbe ya tara abincin a gida, Allah ya mishi arziki. Idan ya ce Allah bai mishi arziki ba, to ya taƙaita ma'anan arziki, sannan kuma ya jahilci Allah Maɗaukakin sarki. A Qur'ani akwai misali kan wannan. Allah ya ce Allahu allazi anzala minas sama'i ma'an, sai ya ce fa akhraja bihi minas thamarati, sai ya ce rizqan lakum. Allah shine wanda yake saukar da ruwa daga sama cikin ƙasa, shukan da aka yi ya haɗu da wannan ruwan, Allah sai fitar da tsirrai, sai ya ce rizqan lakum, domin ya zama arziki gare ku. So to ni'ima na shuka, ka shuka ya fito, arziki ne. Ni'ima kamar yadda muka faɗa ba, ka yi tafiya daga wuri zuwa wuri ka sauka, arziki ne. Lafiyan gabbai arziki ne. Duk wani abun da ɗan adam zai buƙata a rayuwa, babba ne ko ƙarami, ya samu, wannan arziki ne, Allah ne ya mishi, ba shi ya makan shi ba. So kuɗi wani abu ne daga cikin abin da ana iya kiran shi da arziki, amma ba shi ne arziki duka ba. Domin akwai abin da shi ɗin kana da shi bai iya maka, kai kanka ka san kai matsiyaci ne, matalauci ne, kuma ga tarin kuɗin. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim yake faɗa, yake cewa abubuwan iya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa akwai mutanen da zaka ga sun tara dukiya, ga kuɗi mai yawa, amma da za a yi ma kuɗin nan binciken kwakwaf, sai ka ga asalin kuɗin da ya amsa sunan arziki a cikin kaso 1000 bai wuce kaso 10 ba, kaso 990 duk shirme ne. Wannan ba kawai ba ne, karmamin banza ne kawai. Domin tarin kuɗin ba shi ake lura cewa na mai arziki ba ne, me ma ka yi da kuɗin tukunna. Dan kana da su a banki, kuɗinka miliyan kaza, tiriliyan kaza, wannan shirme ne. Abin da ake lura, wanne ne wanda ya zama mai amfani a ciki, sannan a ɗauka a ce to a ɓangaren arzikin da Allah ya mawa ne na lafiya da kaza, kuma Allah ya mashi arziki na kuɗi. Ka fahimta?
Wato akwai, wato shi kanshi kuɗin, akwai abin da sai an yi da su ne
sannan su zama arziki. A sosai mana.
To a ɗan buga misali.
Yawa, abubuwa na alkhairi, misali Allah ya gaya mana a Qur'ani, yas'alunaka ma za yunfiquna. Suna tambayan ka wai me za su ciyar ne cikin dukiyarsu. Allah sai ya ce abin da ku ciyar ga iyalanku, iyayenku, danginku na kusa, taimakon addini, miskini, matafiyi da makamantansu. Duk dukiyar da ta hofinta daga waɗannan abubuwan, to ta zama aikin banza, ba a sa ta ma cikin arziki ai. A wannan ƙazantar duniya ce. Dama dukiya idan ka cire waɗannan abubuwan, to me kuma kake tsammanin ta maka? Kai ka ci ka sha, ka taimaki iyalanka, ‘yan uwa ɗalibai, ‘yan masu karatu ka taimaka musu, kayan karatu, biya musu kuɗin makaranta, dangi ɓangaren uwa, ɓangaren uba, ana buƙatar taimakon addini, za a sai janareto, fanka, za a gina masallaci, ba da kuɗi a yi. Islamiyya ne ake so za a gina ko wani abu, ba da kuɗi a yi. To wannan sai a ce wane yana cikin masu arzikin anguwansu, ko da kuwa a tarin dukiyan na takardun ba shi a jerin giyan masu kuɗi. Yanzu wanda ya fi kowa kuɗi a duniya ai arne ne. Na ɗaya, na biyu, na uku, duka ai arna ne. A wurin musulmi mai imani ba su da arziki, matalauta ne, domin dukiyan ba mai amfani ba ne. Duk dukiyan da aka samu bai yi waɗannan ayyukan ba, sunan shi ba arziki ba, ukuba ga mai ita. Domin ranar kiyama za ka samu kanka cikin masu nadama.
Kuma Annabi ya faɗa cewa duk dukiyar da mutum ya tara, ranar kiyama binciken dikin-dikin za a masa. Na halal ka ansa hisabi, na haramun ka ansa uquba. Sannan za a tambaye ka ina ka samu kuma ya ka kashe shi. So to kaga kenan ba duk tarin takaddu ba ne arziki. Eh, wanda aka amfana da shi shine arziki. Wanda ba amfana ba, wannan shirme ne kawai. Allah ya taimake mu.
Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
To har wa yau dai akan shi maganar ɗaukan arziki a matsayin kuɗi ɗin, da ma ɗaukacin duk wani irin arziki, ya ake neman sa?
Na to shi dai arziki yadda ake neman sa, matakin farko shine ka gane arzikin kayan Allah ne. Ba mallakan kowa ba ne, mallaka ce ta Allah subhanahu wata'ala. Allah madaukakin sarki yake cewa wa'inda kuka riƙe, yana magana da mushrikai, kuna bauta musu kuma bayan Allah madaukakin sarki, sai ce la yamlikuna rizqan, ba su mallaki komai na arziki ba. Sai ce fabtagu indallahi rizqa, ku tafi ku nema arzikin nan a wurin Allah ne, wa abuduhu. Sai malamai suka ce matakin farko na samun arzikin bautan Allah. Idan kana so ka samu arziki, a Dr. Yusuf Al-Qaradawi ya rubuta littafi, ya sanya mata wato kamar sunan littafin zan iya kawo maka da Hausa, na manta ta da Larabci, wato matakan da mutumin da yake jin Allah ya taƙaita samun shi zai bi domin ya zama mawadaci. Daga ciki sai ya kawo wannan abin da na faɗa, shine na farko ka zama mai kaɗaita Allah da bauta, na biyu ka zama mai takawa, na uku ka zama mai godiya. Za ka daɗe kana nema ɗan abin da ya baka nan, ka riƙa gode masa a bisa ƙa'idan wa ista'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan ya baka komai kankantan abin da ya baka, gode masa. Idan ka gode, to ka samu mataki na uku da ake samun arziki. Ba wai ƙarfinka ba ne, ba ƙwazonka ba ne. Idan ka tara waɗannan, na huɗu sai ka yi al'akhdhu bil asbab. Shine sai ka miƙe kuma ka je ka nema. A tona rami kake a biya ka, ɗaukan kankare ne, kai magini ne, kai makanike ne, kai malamin islamiyya ne, ka karantar a biya ka, wasila ka kama wanda ake samun arziki. Kar ka damu da jama'a za su ce wannan hanyar ba a yin arziki da ita. Malamai suka ce duk wani abin da ka sani inda sunan shi sana'a, Allah ya azurta wasu mutane akan wannan hanya. In ka ga kai baka yi ba, to Allah bai sanya ka a cikin wanda za su yi arziki ta wannan hanyar ba ne. Mai yiwuwa ta wani hanya ne, ko sai ran da ka batta, ko kuma ya tsara ka rayu ka mutu a nan, dan bai kaddara ka ka zamo cikin masu tarin arzikin duniya a cikin nan duniya ba, sai an je lahira sai ka samu. Kowane irin hanya, ana kuɗi da tura ruwa, ana kuɗi da tallan lemu, ana kuɗi da tura baro, kai ɗauki kaya ka kai a biya ka, ana samun kuɗi ta hanyar noma da kiwo da makamantansu. So idan ka samu kaɗaita Allah da bauta, ka samu tsoron Allah, ka samu godiya akan abin da Allah ya baka, sai ka yi riko kuma da sana'a. Mutum bai zama irin yadda yanzu aka samu matasa sun samu ruɗani saboda ci gaban duniya, harkar intanet na yanar gizon nan. Even though akwai waɗanda wannan harkan ta karɓe su, mutum zai yi wani abu munamuna haka haka sai ga ya samu kuɗi. Kai ta mamaki, duk da akwai na halal, akwai wanda kuma ke da alamar tambaya, akwai ma na haramun na yan yahoo nan da makamantansu. Amma matashi gan shi a gida a zaune bai aikin komai, wai ya dogara da wani lissafi nashi ko saboda ya samu karatun ba daidai ba. Duk abin da Allah ya kaddara zai samu zai samu, da haka shi na zaune a gida kawai. Ku je can ku yi ta wahala. In Allah ya zai samu kuɗin, ku ku gama wahalan zai samu, ku ba za ku samu ba. Kaga wannan shi ake ce ma ta'annuti ga Allah. Eh, kamar rashin ma sanin Allah ne. Eh, Allah maɗaukakin sarki bai taɓa azurta wani ba tare da ya miƙe ya nema ba. Duk wanda ka ji ya arziki a tarihin duniya, to insha Allah za ka gance maka sana'ar shi kaza ne, kana ya arziki. Idan ko mutum ya ce ba zai bi wannan hanyar ba, to zai mutu bai samu komai ba. So to hanyar da ake neman arziki da matasa da maza da mata, dattawa da tsofaffi, waɗannan hanyoyin ake bi. Kaga kaɗaita Allah da bauta, a wurin bautan nan za ka riƙa addu'a. Kana har Allah ka azurta ni arziki na halal. Allah ka buɗe min ƙofofin samu sama da ƙasa domin kai ne mai azurtawa. Kana addu'a, sannan kuma ka kaɗaita ka riƙa tsoron Allah. Kana bin abin da ya ce a bi, kana barin abin da ya ce a bari. Sannan idan ka fita yau ka samu ₦10, kana tsammanin 10,000, gode ma Allah kan wannan. Ƙa'idan shi kenan. Sai ka gode sannan ya ƙara maka.
Idan baka gode ba kuma zai hana ka. Bayan hana kuma za ka samu kanka cikin masu ɗanɗana azaba a ranar tashin alkiyama. To wannan hanyoyin da ake neman arziki kenan. Allah ya taimake mu.
Amin ya Sheikh. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amma kafin mu je gaba ya Sheikh, a jaddada mana wa ke azurtawa.
Allahu akbar.
A ƙara jawo hankalinmu ko kuma a ƙara bayyana mu al'umma da ma mu kanmu baki ɗaya, shin wa ke azurtawa?
To, cikin suratul Ankabut Allah ya ce Allahu yabsitur rizqa liman yasha'u min ibadihi, sai ya ce wa yaqdir. Allah shine wanda yake shimfiɗa arziki ga wanda ya so a cikin bayin shi, kuma ya hana wanda ya ga dama. Allah taskan arziki tashi ce. Hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana, Allah ya ce ka gaya musu baka mallaki kowanne daga cikin taskokin arziki wanda suke mallakan Allah ba. Ba ka iya azurta kanka sai Allah ya azurta ka, balle ka azurta wani. To balle kuma ni da kai da wanda bai kai annabi ba. So arziki kayan Allah ne, mallakan shi ne, shi ne yake ba wanda ya ga dama, yake kuma hana wanda ya ga dama. Malamai sukan ce ya ba wanda ya ga dama bisa wato falalan shi, da kuma hana wanda ya ga dama bisa adalcin shi. Ya wanda Allah ya bashi falala shi, wanda kuma Allah ya hana shi adalci ne. Domin shi Allah ba a zalunci. So Allah shi ake neman arziki a wurinsa, ba wurin kowa ake nema ba. Shi yasa wanda ya more shine wanda ya fahimci ire-iren waɗannan ayoyi suna da yawa, ya fahimce su kuma yake ɗabbaka su. Za ga na farko baya zuwa yana ƙasƙantar da kanshi a wurin wani mai mulki ko wane ne don ya samu abin duniya. Bai zuwa yana wulaƙanta kanshi a wurin mai arziki ko mai kuɗi ko wane ne don ya azurta shi. Sannan bai yin aure ya auri 'yar mai kuɗi da ƙudurin don shi ma ya yi kuɗi, baya yi. Bai cewa ni yanzu bari in yi abota da wane mai kuɗi ne don nima in yi kuɗi. Ya san arzikin nan kayan Allah ne. Idan Allah ya ce za ka yi, za ka yi. In duk duniya suka toshe maka hanyar samun ka, in Allah ya buɗe maka, wallahi arzikinka sai ya zo gare ka. Ga hadisi Annabi ya faɗa, ya ce da azali, ajalin mutum na barin duniya da arzikin shi kamar ɗan juma ne da ɗan jummai. Ajalin arzikin na gaba, ajalin na bin arzikin a baya. Babu yadda za a yi ajalin ka ya cin maka sai ka cinye arzikinka. Ƙwayan shinkafa ɗaya da Allah ya yi za ka ci a duniya yau kafin ka mutu, kuma kana rayuwa a ƙasan da babu shinkafa, wallahi duk yadda za a yi, ko dai a kai ka ko a kawo shinkafan, ɗayan nan sai ka ci sannan ka bar duniya. Wanda yake da wannan kaga bai da damuwa akan cewa akwai wani mai azurta wanda ba Allah ba. Allah shine idan kai kana hanya kai kana samu, to Allah ne yake baka. Daga ran da ka ruɗu irin yadda Ƙaruna ya ruɗu, to mutum ya kama hanyar halaka. Shine inna ma utituhu ala ilmin indi. Yace wai wannan arzikin na samu ne bisa ilimin da nake da shi na kasuwa. Wasu malaman tafsiri suka ce yana nufin ya samu arzikin ne saboda ilimin da Allah yake da shi game da shi cewa ya cancanci arzikin, yasa Allah ya bashi. So to shi ba wai ci ma zaune ba ne, kawai ya cancanta ne kawai, dole ma ya yi kuɗi shi yasa ya yi. To akwai wanda suke da irin wannan tunanin. Idan ya ganka ma yanzu kai kana ustazu, sai ce wai ya aka yi baka da kuɗi? Sai ce wai kai ka ga dama. Wai duk hanyoyin samun kuɗi a duniya wai kai ka ga dama. Sai ka ce to ga min yadda za a yi. Sai ce ga sana'an mai, ga sana'an siminti, ga sana'an kaza, ga sana'an kaza. Akwai dubban dubatan al'umma sun shiga harkan da ɗan jarinsu. Dan Allah ya nuna musu arzikin tashi ce, jarin ya ƙare kuma suna gidan yari yanzu. To kaga sun shiga bala'i ma alhalin inda ake yin arzikin suka je. Ana so ne ku komo ku gane cewa arzikin ta Allah ce. Shi ne yake yi, shi ke ba wanda ya ga dama ya kuma hana wanda ya ga dama. Allah ya taimake mu.
Ya Sheikh, muna godiya. Jama'ar musulmi, Allah shi ne mai azurtawa.
Ƙwarai da gaske.
Ya Sheikh, idan mutum ya samu arziki na ilimi ko lafiya ko dukiya ko ma menene, ya kamata ya bi da wannan arzikin a bisa fahimta irin na shari'a ko kuma karantarwa irin na shari'a?
To kamar yadda muka ambata, arziki ai suna ya tara ko ɓangarori daban-daban ne. Kowane ɓangaren arziki Allah ya baka, akwai abin da Allah yake so kai.